Wannan sallah ce ta Ayatul Kursi ta samun kuɗi. In dai kuɗi kake so ka samu, wanda suke ta kuka na rashin samu da al'amura na harkoki ba sa gudanawa, to shi Ayatul Kursi aikinta akwai abu biyu: akwai karya baki, maganin aljanu, maganin sihiri duk a cikinta. Sannan kuma akwai jalabai domin tana ɗauke jalabi domin tana ɗauke da sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala tsakanin suna zahiri da lamiri guda 17, wadda wannan ya bata daraja ta ɗaya a cikin ayoyin Alƙur'ani. Ita ce ayar da tafi kowacce girma. Mun faffaɗi fa'idodin Ayatul Kursi a baya, galibi na tsari ne da kariya daga jinnu. To kuma ga wani aikin ta, sallah ce ake yi wadda ake yin jalabi da ita. In ma ka yi so ɗaya gwargwadon yadda kake son kuɗin dai, gwargwadon yadda ka matsu da su. In ma ka yi so ɗaya, wa in ma ka yi so uku, wa in ma ka yi so bakwai. Idan kuma kuɗi kake so da yawa, ƙazamar buƙata za ka yi ta kuɗaɗe masu nauyi, to sai ka yi aikin kwana 41. Sai ka yi aikin kwana 41. In Allah ya yarda za a sallame ka. Eh, sallamar ka za a yi gaba ɗaya, ya zamana layin babu dai na ƙunci da abu, to an sallame ka, kai ka tsallake wannan gurin, kuma sai a shiga wasu sabgogin. Eh, kwana 41. Muna sanar da ƴan uwa akwai channel na WhatsApp wanda za a yi following. Ana saka link ɗin a comment section, mutum ya duba ya following. Amfanin kasancewa a cikin nan, za ka dinga samun sanarwa kai tsaye. Misali, lokacin da za a same ni, idan ba za a same ni ba zan sanar. Idan zan ba da wata dama a kira ni a wani lokaci a time ɗin da ba a saba samu na ba, ta nan zan dinga sanarwa. Sannan addu'o'i da ake faɗa, saboda haka mutane suna son su same su a rubuce, to za a dinga samun su ta nan, kuma da wasu abubuwan ma daban-daban. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya following, saboda daga yanzu ma in ka kirawo ko kake da wata tambaya ta rubutaccen addu'a ko wani ƙarin bayani ko wani bidiyo da ka gano a can TikTok, wanda ni yawanci wannan videos ɗin ba ni nake ɗorawa a TikTok ba, wasu ne suke ɗorawa. To in ka gano kuma baka ga cikakke ba, tunda su wasu suna yayyankawa, to in baka ga cikakke ba kana neman ƙarashe, to in ma ka zo kai tambaya, to dai nan wannan ɗin za a saka ka, wannan nan za a tura ka a ce ka shiga kai following, nan za a dinga turawa insha Allah. Wannan zai sauƙaƙe samun abubuwa. Yadda aikin yake ƴan uwa, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum. Yadda aikin yake shine, za a karanta, ana yin nafila ne raka'a huɗu, nafila raka'a huɗu. Raka'a ta farko bayan Fatiha za ka karanta Amanar Rasulu wafu zuwa wafu anna wa kullu warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Za ka karanta su uku. Amanar Rasulu zuwa ƙarshen sura, Amanar Rasulu zuwa ƙarshen sura, Amanar Rasulu zuwa ƙarshen sura su uku. Raka'a ta biyu shi ma dai bayan Fatiha ka karanta Amanar Rasulu ƙafa uku. In kai sallama ka ƙara tashi a raka'a ta uku bayan Fatiha za ka karanta Iza zulzilatil ardu zilzalaha har ƙarshe ƙafa 15. A raka'a ta huɗu ta ƙarshe kenan bayan Fatiha za ka karanta Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ƙafa 25. To in ka salame, to sai ka tashi ka karanta Ayatul Kursi 1100. Ka gama. In ƴan kuɗin kaɗan kake so ba su da yawa, to shikenan sai ka ɗaga hannu ka roƙa. Idan mutawassidai ƴan tsakiya kake so da ɗan dama, to sai ka yi kwana 3 ko kwana 7. Idan ku so kake a sallame ka, in ka fita ka fita da fitar ka, to ka kwan 41 kana wannan aikin. Ba kuma lokaci ba, yake da daddare ake yi, da daddare ake yi bayan isha kenan. To wannan daga bayan isha har zuwa kafin asuba, dare gaba ɗaya zaka iya yi a kowane lokaci in dai isha ta yi. To wannan kana so a sallame ka gaba ɗaya, a ɗauke ka daga wannan layin a maida ka wannan layin, to ɗauki wannan na kwana 41. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.